Sunana Halima Bala.
To ke ce mai ɗakin marigayi Malam Lawal Ƙalarawi.
Ƙwarai.
Yau shekararsa 24 da koma ga Ubangijinsa.
Haka yake.
Me za ki iya cewa game da marigayin?
To me za a ce? Rayuwa ta da ba irin ta yanzu ba ce. Mun yi rayuwa cikin daɗi, cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, cikin ladabi da biyayya. Tsakanina da shi ba wofin komai. Lafiya muka zauna. Aka yi yara, aka yi jikoki. Allah gashi Allah ya zo ya raba mu. Ana tare kuma an rabu cikin daɗi, an rabu cikin nasara.
Kamar me kika fi tuna marigayin da shi?
A halin rayuwa ko kuwa?
Eh, a halin yanzu kamar menene za a iya cewa kika fi tuna marigayin da shi idan kin tuno shi?
Eh to a lokacin tunda muna zaune lafiya da shi ko ba haka ba. Wani abu ni ban taɓa saɓa masa ba, shi ma bai taɓa saɓa min ba. An san dai tsakanin harshe da haƙori akan ɗan saɓa. To amma ba irin saɓawa ta tashin hankali a zo a yi ba, sai dai sha'anin rayuwa. Amma kuma an zauna lafiya, ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, ana zaune lafiya.
Irin salon yadda yake karantarwa, watakila za ki ji yadda ake faɗa a waje, inda yake amfani da barkwanci wajen jawo hankalin mutane su saurari wa'azinsa. Amma idan ya shigo cikin gida, ya mu'amalarsa take da ku iyalinsa?
Eh to ai shi ko a ina ma shi mutum ne mai mu'amala da mutane da fara'a da yara da manya in ya riga ya shigo. Amma waɗansu ma in suka gan shi sai su ce shi ne ko yake yin wannan wa'azin? In suka ga kamar bai ba da fuska ba ko bai wani abu ba. To yakan ce shi abin da isa yake barkwanci a wurin wa'azi. Ya ce shi mai yin wa'azi faɗakarwa ce tashi, kuma ya kamata ya ringa tunasar da mabiya abubuwan da zai kwantar musu da hankali. In ma ya yi abin da zai tayar wa da mutane hankali, to kuma sai yi abin da zai kwantar musu da hankali. Saboda shi wa'azi idan ana yin sa an fi so mutum ya ringa bin mutane sannu a hankali, ba koyaushe ya ringa tayar musu da hankali ba, an yi kaza an yi kaza ba, to kuma sai yi abin da zai yi barkwanci wanda kuma zuciya za ta yi sanyi.
Hajiya, kina nufin a gida in ya zo baya wannan barkwancin irin wanda yake a waje kenan?
A ina yi ma in ya so yi, tunda yan uwa ma za su zo, abokan wasansa za su zo, a yi ta yi. An yi kaza an yi kaza, mai mace ɗaya sai a ta yi dai, ana barkwanci, ana dariya, ana wasa. Yawwa, to haɗuwan mu da shi na farko, ni dai na farko tunda ni yar fage ce. To ni kuma tare na gansu da Malam Tijjani, ko ba haka ba, a nan fage. Tare na gansu suna wa'azi, suna tare da Malam Tijjani Bala. To a nan ne kuma Allah ya haɗa soyayyarmu da shi. Kuma a lokacin ma ni ban aure shi ba, sai da na yi aure tukunna, kuma auren da ya kuma bai kai ko ina ba, aure ya rasu. To kuma izo ya dawo, Allah ya ƙulla. Da taimakon ku Allah ne ya ƙulla kuma da taimakon Malam Tijjani. Inda a lokacin akan ce ni yar fage ce, ya zan yi aure a binne. To kuma dai aka yi ta min nasiya.
Lokacin da kika aure shi dama yana karantarwar?
Ba malam?
Eh.
Ƙwarai kuwa. Ina karantarwa.
Kamar
Ai shi ba inda bai yi yawo karatu ba. Ko ina yayi, yayi a fage, yayi a 'yan awaki, duk unguwoyin nan ma yayi.
Kamar shekarar ku nawa kafin Allah ya masa rasuwa?
To ai a lokacin da rasuwarsa dai zuwa yanzu za a shekara wajen 60 da 'yan ɗoriya.
Daga lokacin da kuka yi aure zuwa rasuwarsa zuwa yau?
Eh.
Aƙalla kun shekara 40 kenan tare?
Kafin ya mutu?
Eh.
Eh, kafin ya mutu mun shekara. Mun shekara.
Batun iyali fa Hajiya, zuri'a da Allah ya baku, kamar 'ya'yan ku nawa?
To dama yara biyu na haifa, mace da namiji. Shi namijin Allah ya masa rasuwa bai rayu ba. Ita kuma ta macen ita ce Allah ya amfana ta, ita ce mai haihuwa.
Batun jikoki fa?
Eh, ta rasu ta bar 'ya'yanta tara, 10 ne ɗaya ta rasu. Taran kuma duk suna nan ba wanda bai aure ba.